Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bakan Gizo kashi na 35 wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Maman Al'amin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Amra kam tana fita kai tsaye na ta tara ta sanar da shi sunan unguwar su Nazir. Suna tafe tana kuka har ƙofar gidan, sai dai gabanta ya faɗi saboda hango ƙofar gate ɗin gidan da ta yi da katon kwaɗo. Cikin fargabar abin da take tunani ta fito ta nufi ƙofar gidan ta ƙara tabbatar da abin da take zargi, wato ba su nan masu gidan. Ta koma Nafef ɗin cikin tsananin takaici ta ci da shi su tafi unguwarsu. Jamila ƙanwar Nazir domin ta je inda za ta je inda za ta samu Nazir ɗin. Gashi ita ko wayarta ma tana hannun shi tun a kotu da ya shaƙa mata abin da ya sumar da ita ya ɗauke ta ya saka aljihu tun lokacin bata sake ganin ta ba, kuma shi ma a lokacin tsoron Zuwaira ta kira ta ta hure mata kunne ne ya sa bai bata ba ya kai ta ya ɓoye. Kai tsaye suka nufi unguwarsu Jamila, ita ma abin takaici ba ta same ta a gidan ba sai wata tsohuwa da ta iske da yarinyar Jamila tana yi mata wasa. Cike da takaicin rashin iske ta ta ce da tsohuwar don Allah ta bata takarda da biro za ta bar mata sako. Tsohuwar ta kalli Amra ta ce, "Ni kam yarinya ina na ga wata takarda balle biro, da dai za ki bar saƙon da baki da na faɗa mata idan sun dawo don sun tafi gaisuwa dangin mai gidan a wani ƙauye." Amra ta fito ta ce da mai Nafef ɗin ya ara mata biro ko fensil in yana da shi. Ya lallaɓa aljihunsa ya fito da wani fensil ya bata ya ce, "Ga dai wannan shi ma hannun wani ƙanina na karɓe shi." Amra ta karɓa cike da jin daɗi ta nufi wani kwali ta yago ta tsuguna ta yi rubutu a jiki. Ta ba shi fensil ɗin ta koma cikin gidan ta miƙa tsohuwar ta ce, "Idan ta zo ki bata ki ce in ji Amra na zo bata nan." Tsohuwar ta karɓa ta miƙa yarinya ta ce, "Je ki kai wa mamanki a ɗaki." Amra ta yi godiya ta fice ta sake shiga Nafef ɗin ta ce ta tafi gidansu Anta Asabe. Ai kuwa tana sanar da shi sunan unguwar ya cilla Nafef ɗin shi kan titi suka nufi unguwar. Cike da jin daɗi ta fito ta nufi cikin gate ɗin saboda hango gidan da ta yi a buɗe. Cikin farin ciki ta shiga gidan, ai kuwa sai gashi ta hango a cikin kuka ta nufe ta, ta fada cikinta cike da faɗuwa gaba ɗaya ta ɗago ta ta ce, "Lafiya Amra, me ya faru kuma?" Amra ta yi jarumtar share hawayenta ta ce, "Tare muke da Nafef, anti in kina da kuɗin bani in kai masa ko sisi babu a hannuna." Anti ta ce da ita, "Zo barin ɗauko miki kuɗin." Amra ta kasa zama ta ce, "Bari in kai masa kuɗin dai kafin in zauna don kar ya ga an tsaida shi saboda mun sha yawo da shi sosai." Anti ta shiga ta ɗauko kuɗin ta miƙa mata ta fita. Da sauri ta kai masa ya ba ta canji ta dawo ta miƙa antin sannan ta zauna tana wasa da 'yan yatsunta. Hawaye suna zubo mata a fuska tana sharewa tana shan majina. Anti ta kalle ta ta ce, "Kin sani kin sa ni a gaba kina kuka, me ke faruwa ne Amra?" Amra ta share hawayenta cikin muryar kuka ta ce, "Ciki ne da ni anti, kuma mama ta ce sai an zubar da shi." Anti ta zaro ido tare da dafa ƙirji ta ce, "Ciki, ikon Allah, ki taidi ke zuri'ar Nazira a jikinki take, to ke me na tada hankalinki? Ki ma kwantar da hankalinki don ma wannan abin da za ta yi ba mai yiwuwa ba ne, don kuwa ya zama dole ki sanar da Nazir kina da cikinsa ko don ya kare cikin shi ya hana Anti Zuwaira cika wannan baƙin nufi nata. Don haka ki kira shi a waya yanzun nan ki sanar da shi kawai ya fi." Amra ta fashe da kuka ta ce, "Ba ni da waya a hannuna yanzu anti, amma yanzu haka daga gidan shi na fito ba kowa a gidan. Na je gidan ƙanwar shi Jamila ita ma ta fita. Na bar mata saƙo dai ta sanar da shi ina da ciki." Anti ta ce, "Masha Allahu, kin yi abin da ya dace. Amma ya zama wajibi ki je da ƙafafunki a Zamfara ki faɗa Baba Nuhu halin da ake ciki don shi kaɗai ne zai hana Zuwaira aiwatar da wannan ɗanyen aikin." Amra ta zaro ido ta ce, "Anti ba ki ganin kamar mama za ta ga laifina idan na haɗa ta da mahaifinta?"
Anti ta ba ta fuska ta ce ko da za ta ga laifinki to gara ta gani, da dai a ce ki zura ido ta zubar miki da ciki akan wani dalilin ta na banza. Yanzu ki tashi sai an jima ba zan baki. Sai an jima. Yanzu ki tashi yanzu ba sai an jima ba zan baki kuɗin mota. Ki je ki faɗo masa da kanki dan ba ma zan je ba dan kada ta ga ni na zuga ki ta zo ta sake ci min zarafi dan wannan karan ba zan ƙyale ta ba gaskiya. Anti cikin takaici ‘yar uwar tata ta shiga ɗaki ta ɗauko Amra kuɗin ta miƙa mata ta ce karɓi ki tafi amma bari in zubo miki abinci ki ci kafin ki tafi. Amra ta karɓa jiki a sanye ta ce anti ki bar abincin kawai ni zan tafi don kada dare ya yi mani a hanya sai dai ina ganin ni ba zan gane gidan ba sosai. Anti ta yi mata bayani dalla-dalla har ta gane sannan ta rako ta har bakin titi ta hau Napep suka nufi tasha inda kai tsaye ta shiga motar Zamfara sai tunani ne take ta yi a ranta. Anya mama ba za ta ga na munafunce ta ba, wata zuciyar ta ce gara hakan da ki je ta kai ki ta alako ki a banza, wataƙila ma garin zubar da ciki ki je ki mutu ko kuma a jaza miki wata matsalar a mahaifarki ta lalace ki zo ki kasa samun wata haihuwar a gaba da ko shi kenan ta kassara miki rayuwa. Haka ta yi ta tunanin zuci har suka isa Gusau inda kai tsaye ta shiga motar Ƙaura na Moda zuciyarta cike da fargaba da tsoro. Har suka isa cikin garin. Mai Napep yana sauke ta a ƙofar gidan kakan nata ta ji gabanta ya faɗi saboda tsoron abin da za ta je ta tarar don labarin da mamarta ta bata na masifaffiyar matar kakan nashi ya sa ta jin tsoron shiga gidan don ita ba ta yi wayan saninta ba don ba wani zuwa Zuwaira take yi garin ba balle har su taso su saba da danginta. Cikin ɗarɗar ta kutsa kanta cikin gidan da guntuwar sallamar ta sai gashi ta ji an amsa cikin wani ɗaki da ke fuskantar wanda ya shigo. Kai tsaye ta isa ƙofar ɗakin ta sake yin wata sallamar sai gashi ko tsohon ya sake amsa daga cikin ɗakin ya ba da umarnin ta shigo. Ta cire takalmanta ta shige ciki bakinta ɗauke da wata sabuwar sallama ta samu gefen shi ta zauna. Ta tankwashe kafafuwa ta gaida shi sannan ta sunne kai tana wasa da wani ɗan kare da ta ɗauka. Dattijon tsohon ya kalle ta da kyau duk da shekaru sun ja amma kar yake saboda ɗan jikin Fulani da yake da shi ya ƙura mata ido ya ce ina uwarki ko ke kaɗai kika zo ne? Amra ta yi saurin ɗago kai ta kalle shi cike da mamakin saurin gano ta da ya yi. Ta yi ɗan murmushi ta ce tana gida amma ya aka yi ka gano ni? Tsohon ya ‘yar gajeriyar dariya ya ce ai ko cikin duhu mutum ya san ta inda zai zura abinci cikin bakin shi. Don haka kamar yadda hannu yake gano baki a cikin duhu haka ni ma nake gane zuri'ata duk inda na ganta a faɗin duniya. Amra ta yi ‘yar dariya ta ce Allah ya ba mu ya taku mu ma idan mun kai shekarunku. Ina matar gidan ne na ji gidan shiru. Dattijon ya ‘yar dariya shi ma ya ce tana ciki yanzu ta fita cikin barin kira ta. Amra gabanta ya faɗi ta ce a'a bari in je da kaina in gaisar da ita mana. Har ta tashi ya ce da ita da ake zauna faɗa min me ya kawo ki wajena dan na san banza ba ta kai zomo kasuwa dan fuskarki ta nuna damuwar da zuciyarki ta ƙunshe da ita. Amra ta da cikin sanyin jiki ta tuno da abin da ya kawo ta ya sa hawaye suka zubo mata. Ta saka hannunta ta share sannan ta ja majina ta ce mama ce take so ta zubar min da ciki bayan ta raba ni da mijina da kuma jaririn yarona. Dattijon nan take ɓacin rai ya bayyana a kan fuskar shi ya ce yi min bayani dalla-dalla yadda zan gane ki saki jikinki da kyau kin zo inda za a share miki hawayenki in dai akan matsalar Zuwaira ne. Amra ta gyara zamanta ta bashi labarin duk abin da ya faru daga zancen aurenta da Salis har zuwa da Nazir da har zuwa yanzu da Zuwaira take son zubar da cikin Nazir tana kuka ta ƙare sanar da shi tsoho tun yana gicciyewa har ya kai ga ya zaune ba shiri cikin tsananin ɓacin rai ya share hawayen tausayin Amra da suka cika masa idanu. Ran shaɓace miƙe ya fita minti 15 a tsakani sai gashi ya dawo tare da wata mata sannan ya zauna ita ma tana kallon Amra cike da tausayi ta zauna ta fara lallashinta.
Cikin matsananciyar damuwa ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ki haƙuri Amratu, insha Allah daga yanzu wannan matsalar ta wuce, ni zan nemo mijinki da kaina in ba shi haƙuri akan abin da aka yi mashi. Ki koma gidan mijinki ki zauna, in ita kuma ki bar ni da ita. Gobe tun safe zan tafi har Katsinar nuna mata cewa ko gaba da gabanta. Matar da ke rungume da Amra tana share mata hawayen da take yi ne ta ce, a mai gida, ka rabu da Zuwaira, ka dai sa a nemo maka mijin yarinyar ka mayar masa da matar shi kawai. Dattijon ya shiru sannan ya ce, na gaji da matsalar Zuwaira Dije, ya zama dole nuna mata kuskuren da ta aikata da rashin imani irin nata a ce ta yi yajin kujar raba yarinya da mijinta, kuma abin bai isa ba har sai da ta raba ta da yaronta da ta haifa ko wata 2 bai yi a duniya ba. Haba, abin ya yi yawa, sannan yanzu ta ce wai za ta zubar da ciki, sai ka ce wanda aka yo a titi ciki ba cikin sunna ba. To wallahi wannan karan sai na nuna Zuwaira cewa ba ita ba ce ta haifi kanta, haihuwarta aka yi. Allah ya ji kanki mai ramo da har baki tsawon ran ganin wannan rashin mutunci na Zuwaira ba. Matar da ya kira Dije ta miƙar da Amra da ke kuka suka fito ɗakin zuwa cikin gidan. Kai tsaye ɗakinta ta kai ta, ta zaunar da ita kan gado ta ce, zauna in kawo miki abinci ki ci, sai ki je ki yi wanka ki yi sallah. Amra ta kalle ta za ta fita cikin shaƙaƙƙiyar muryar da ta sha kuka ta ce, bari in fara yin sallar don ba na jin yunwa. Matar ta miƙa mata buta cike da ruwa ta nuna mata bayi, sannan ta koma ɗakin ta shimfiɗa mata tabarma da kafet a kai ta fito ta nufi ɗakin dattijon tsohuwa. Ba ta yi mamakin ganin halin da ta tarar da shi ba, domin kuwa kuka ta iske yana yi kashirɓan na tausayin jikanyar shi Amra saboda halin da ta tsinci kanta a ciki, kuma duk sanadiyar baƙar uwa da Allah ya bata. Matar ta zauna cikin sanyin jiki ta ce, don Allah ka yi haƙuri malam, wannan kukan ba shi ne mafita ba. Mafita kawai ka sa a nemo mijinta ka damƙa masa ita a hannun shi, shikenan an yi maganin matsalar. Dan ka ce ka biya ta halin Zuwaira sai ta fama maka ciwonka da ya tashi ta samu ta shiga uku kuma. Don Allah na tuba, aiko ni da ban haife ta ba, ai na san halinta ballantana kai da ka haife ta da cikinka. Dattijon ya share hawayen shi ya ce, ni Dije ba komai nake tunani ba irin halin da yarinyar nan ta shiga da ƙuruciyarta. Shin ita Zuwaira ta manta cewa mu ma irin haka ta mana lokacin aurenta? Ƙiri-ƙiri ta ƙi auren Sahabi ta fitattake ta ce ba ta son shi, duk da yake ɗan uwanta ta nuna ta fi son bare a kan shi, kuma haka muka ba ta wanda take so ɗin ba tare da mun raba ta da shi ba. Aka zo ya rasu tun da ƙuruciyarta, maimakon ta dawo gida ta nemi yafiyarmu, amma ba ta yi ba, don tun da ta yi aure ba ta sake ta koma gidan nan ba sai da ta ji mahaifiyarta ta kwanta ciwon ajali, sannan ta zo ta gan mu ta koma. Tun daga lokacin ba ta dawo ba sai da saƙon mutuwar Meram ya riske ta, sannan ta zo tana yi mana kukan munafunci don mijinta kanshi ya yi zuwa ya fi uku kafin ya rasu, amma ita tun da ta zo gaisuwar uwa ba ta dawo ba har sai da ta kwashe shekaru, sannan ta zo kuma ta nuna za ta ci zarafinki na kore ta. To tun daga lokacin kuma yau za a yi shekaru 3 rabonmu da ita. Mu ba mu takura ba, amma wai ita ta saka ‘yarta a gaba da masifa kala-kala, ƙaramar yarinya irin wannan. Dijen ta yi ta bashi baki tana tausar shi har ta samu ya sauko, sannan ya ɗauki wayar shi ya kira babban ɗan shi wanda suka fito ciki ɗaya da Zuwaira, ya ce ya zo yana neman shi, duka ya tattaro sauran 'yan uwan shi. Dije ta miƙe ta ce bari in baiwa yarinyar nan abincin dawo. Ta fita ta je ta kai wa Amra tuwon dawa da miyar ɗanyen yauɗi. Ta ji man shanu. Ai kuwa Amra ganin mutumin ta ya sa ta washe baki ta sake ciki ta yi ta cin abinci har ta ƙoshi, sannan ta fito da kwano. Dije tana tsaguwarta akan cewa shikenan, tunda kin iya cin tuwon gobe sai ki surfa mana dawa ki tuƙa mana tuwon. Amra ta yi dariya ta ce ai har da fura ma duk sai na yi muku, ku sha ke da mijinki har sai kunnuwanku sun yi motsi saboda zaƙin hannuna. Suna cikin barkwanci ne suka jiyo sallamar 'yan uwan haihuwar Zuwaira maza da mata na ɗakin su da na Dijen suna shigowa ɗaya bayan ɗaya, don wasu da yawa ma Amra ta san su lokacin aurenta na farko da suka zo.
Mazan ne dai ba duka ta sani ba, sai dai kamar da suke yi da juna don kusan dukansu kama da Baba Nuhu suke yi, shi yasa kamar su ta zo ɗaya da juna, don ko ita kanta Amra kama da su take yi, saboda gaba ɗaya kamar Zuwaira ce ta ɗauke, sai ƙarin farin da ta fita wanda yanzu ta gano ta ɗauko farin ne daga Baba Nuhu, don har yanzu farin bafillace ne tas duk da tsufa da ya fara dusashe farin nashi. Amra cike da jin daɗin ganin yadda suke ta faran-faran da ita ne ya sa ta saki jikinta da su kamar dama can ta saba da su. Bayan sun gaisa ne suka tattara zuwa ɗakin Baba Nuhu, kasancewar dare ya yi ya sa bai ɓata lokaci ba ya ce da Amra ta faɗa musu abin da ta sanar da shi. Har kwa filla-filla ta yi musu bayanin komai da ya faru, har irin ɗawainiyar da Nazir ya yi da su a baya. Dukkaninsu jikinsu ya yi sanyi da jin labari. Cikin ɓacin rai babban wansu duka ya gyara murya ya ce, "Baba, ni a ganina a nemo mijin yarinyar nan a mayar da ita gidan mijinta, amma kafin nan sai mun tuntuɓi dangin baban yarinyar don mu ji ta bakinsu." Gaba ɗaya duka suka yi amanna da shawarar Yaya Harun babban wan nasu, wanda wani ɗan matashi daga cikinsu ya ce, "To ita Anti Zuwairar wani mataki za a ɗaukar mata?" Baba Nuhu ya ce, "Ku bar ni da ita, ni zan yi maganin matsalarta. Don ko haƙƙin yarinyar nan kawai aka bar ta da shi ya ishe ta darasi a rayuwa." Haka dai kowa ya ta tattaunawa abin da ya dace har suka tsayu akan gobe mutum biyu za su je Katsina a binciki abin da yake faruwa wajen dangin baban su Amra. Sannan dukkaninsu suka yi sallama da juna, kowa ya nufi gidan shi. Tun da sassafe yayin Zuwaira wanda suke kira da suna Yaya Harun ya iso gidan tare da wani ƙanin shi ɗan ɗakin Inna Dije mai suna Mustapha suka yi sallama da su Baba Nuhu dangane da tafiyar da za su yi. Ya ba su saƙon su je gidan Zuwaira su ce ta zo yana neman ta. Amra kam zuciyarta sai buga take yi saboda tsoron abin da zai je ya dawo. Don ta san mahaifiyarta sarai da abin da za ta iya yi mata idan har ta damƙe ta matuƙar ta gano ita ce ta kawo ƙararta. Sai dai kuma Dije ta yi tattausarta tana nuna mata ba wani laifi da ta yi, hakan da ta shi ne daidai don matuƙar ba a yi wa abin tufkar hanci ba, ba san inda abin zai tsaya ba. Ta lurar da ita ta kwantar da hankalinta, ba abin da Zuwaira ta isa ta mata in dai tana gaban Baba Nuhu, amma duk da hakan zuciyarta ta ƙi nutsuwa da hakan. Tun ƙarfe 8 suka bar garin, kasancewar da ƙaura babu wani nisan zango ba ne zuwa Katsina. Shi ya sa ma ko da ƙarfe 10 ta yi musu suna cikin garin. Kai tsaye gidansu dangin babansu Amra suka nufa, wanda ya kasance babban gida na family ɗin duka sai 'yan ɗaiɗaikun da suke zama a wasu wajaje daban-daban. An yi musu tarba mai kyau sosai cikin mutuntawa da karramawa juna kamar dama a can su 'yan uwan juna ne. Bayan komai ya lafa ne suka fara aiwatar da abin da ya kawo su, inda kai tsaye Yaya Harun ya fara tambayar ba'asin abin da ke faruwa cikin nutsuwa. Babban wan babansa Amra ya fayyace musu komai da suka sani ya faru tun daga lokacin da baban Jamilu abokin Nazir ya zo kan zancen auren shi da Amra har zuwa wannan lokacin da ake ciki da Zuwaira ta kai kuɗi aka raba auren, da matakin da suka ɗauka saboda jin haushin sakin da Amra ta nema a gaban kowa a kotu. Duk da ta ji gaskiya a bakin mutane, ɗan uwansu Baba Mamman, wanda a sanadiyar jin haushin hakan ne ma suka ce sun zare hannunsu a kan zancen auren Amra da Nazir tun da har ta goyi bayan Zuwaira aka raba aurenta da shi. Ya Harun ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ya fara ba su haƙuri akan duk bata musun da aka yi. Sun ji daɗin halin tattakon su Yaya Harun suka nuna ba komai ba ne ya wuce. Cikin jin daɗi Baba Harun ya ce, "Idan har ba za ku ga mun yi muku shishshigi ba, to muna buƙatar a mayar da Amra ɗakin mijinta saboda har yanzu tana cikin idda tunda ko da ya sake ta da cikin shi a jikinta. Idan ba damuwa muna son ku raka mu mu haɗu da ku mu je gidan su yaron mu ba su haƙuri kuma mu roƙe shi akan ya yi haƙuri ya mai da matar shi ɗakinta." Dukan suka yi amanna da hakan kuma suka ji daɗin wannan shawara da ya kawo musu. A tare suka miƙe. Suka nufi unguwar su Nazir, sai dai ko da suka je sun tarar da gidan nashi a dantse da kwaɗo, wanda alamu duk sun nuna ba sa garin saboda ƙura da suka hango a harabar gidan.
Saboda da suka leƙa cike da takaici rashin samun shi da ba su yi ba, wan baban Amra ya ce da su su zo su tafi gidansu baban Jamilu, wanda shi ne a yanzu yake kallo a matsayin uba. Suka ɗunguma dukan suka nufi gidan nashi, sai dai shi ma da suka je sun tarar da baya nan, yana kasuwa, sai dai sun karɓi lambar shi sun kira shi, ya ce da su su jira shi gashi nan zuwa. Ya ba da umarni aka buɗe musu sitrom ɗin shi suka zazzauna zaman jiran zuwan nashi. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.